Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu Tabaraki Online TV. Channel ce da take kawo muku magunguna da sirrika domin neman addu'ar mutanen kirki. A 'yan uwa, yau za mu yi muku bayani a kan fa'ida ta sirrin mallaka ko sirrin kiranye. A ga wanda kake so ka mallake shi, mace ko namiji, insha Allahu ga wata fa'ida za mu kawo muku. Amma kar ku manta, idan wannan shine farko na zuwanku wannan gida mai albarka, ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku shirye-shiryenmu a daidai lokacin da muka ɗora muku shi. To 'yan uwa, wannan sirri yadda za mu yi muku bayani a kansa shine, za ka rubuta makisina fihi abada. Kamar yadda za mu ɗora muku shi a hoton bidiyon nan na saman wannan bidiyo, za ku gani za mu rubuta muku shi daga sama. Idan ka rubuta makisina fihi abada, za ka rubuta shi, amma farko za ka samu ƙasa ta gidan tururuwa, sai ku tankaɗe wannan ƙasa. Idan kuka tankaɗe ƙasar gidan tururuwa, sai ku baza wannan ƙasa a ƙasa. Idan kuka baza ta a ƙasa, to shi kenan, sai ku rubuta makisina fihi abada. To wannan mimun ɗin na munjayen na farko kenan, shi kaɗai ake buɗawa. Idan kuka buɗa shi, to sai ku rubuta sunan wanda kuke so ku mallaka, mace ko namiji. Idan kuka rubuta sunan, to shi kenan, sai ku zo sai ku ɗauki carbi, amma ana so a bari da daddare idan ya yi bacci ko ta yi bacci. Idan sai ku ɗauki carbi, sai ku kama wurudin makisina fihi abada. Za ku yi wurudin ƙafa 1111. To wannan wuridi za ku yi shi ne kullum ake yin sa har tsawon kwana 7. Kullum za ku yi shi har tsawon kwana 7. To insha Allahu duk wanda kuke so ku mallaka, za ku mallake shi, ko wanda ake so a kiranye a kirawo shi, to shi ma insha Allahu za ku kira shi zai zo. Ana yin kuma shi wannan aiki kamar yadda na gaya muku, tsawon sati guda ake yin aikin. To ko wane ne kuke so ku kira, to za ku kira shi zai zo da gaggawa, insha Allahu. Sannan kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan gida mai albarka, ku daure ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin mu samu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da binciko muku sirrika muna kawo muku. To sannan kar ku manta, idan kana son sirrin mallaka bayan wannan wanda na baku na musamman, ko kana so a yi maka aiki na mallaka, a jawo ma hankalin wani, ko a yi muku kiranyen wani wanda ya bar gida ya tafi bai dawo ba, to insha Allahu kuka akwai lambobin wayoyinmu, za ku iya tuntuɓar mu. Akwai lambar mu 081 20 44 72 96. Za ku iya kiran mu a duk kowace ƙasa kuke. Insha Allahu za ku iya mana magana ta WhatsApp, kuma idan aiki ne za mu yi muku aiki. Idan ta kama za mu turo muku da aikai na magunguna, shi ma da za mu iya turo muku da shi a duk ƙasar da kuke a faɗin duniya. Sannan kar ku manta, idan mutum na buƙatar wani sirri bayan wannan sirrin da muka faɗa, sai ya kasance kana buƙatar wani sirri na musamman wanda kake so a baka shi ka je ka yi amfani da shi, shi ma akwai abin sadakar da muke karɓa, to za ku iya tuntuɓar mu. Shi ma idan mun yi magana da ku ta WhatsApp za a tura muku da sirrin. Sannan kuma ga wanda yake so a yi mai aiki, shi ma ya kiraye mu a lambar mu ta WhatsApp a kan kowace iriyar matsala ce take damun ka, ko ɓangaren kullewar harkoki ko rufewar taurari, to insha Allahu za mu yi muku aiki kuma za a sami biyan buƙata da yardar Allah da ikon Allah. A wannan abubuwa da muke yi iko ne na Allah, kuma ba mu muke yi ba, Allah ne ke yi. Saboda haka insha Allahu muna kyautata zaton Allah Subhanahu wa ta'ala zai biya mana buƙatunmu kuma zai biya muku buƙatunku. Wannan haka yake insha Allahu, Allah zai taimaki kowa da kowa. Da.
Wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.